To jama'a masu kallon mu, barkamu da kasancewa da ku a tashar Dimokuraɗiyya TV a cikin sabon shirin nan namu mai suna Zauren Dimokuraɗiyya. Har ila yau dai Zauren Dimokuraɗiyya yakan gayyato muku ne masana fashin baƙi akan al'amuran siyasa da kuma wakilan da kuka tura domin jin yadda suke muku wakilci a inda kuka tura su. Zauren Dimokuraɗiyyar namu ta yi tattaki ne ta zaƙulo muku matashi ɗan siyasa, wato Honorable Muhammad Rili. Ga yadda firan tamu ta kasance.
Sunana Muhammad Rili da ƙaramar hukumar Ikara. Well, alhamdulillahi, wannan wani tambaya ne da yake da muhimmanci, particularly a wannan zamani da muka tsinci kanmu. Kuma na farko, abu ɗaya ne zuwa uku suka ja hankalina a harkan siyasa, kuma ba komai ba ne ba illa na farko yadda ake gudanar da harkar gwamnati a ƙaramar hukuma na, da kuma yanayin koke-koke da al'umma ke yi a gurare daban-daban na yadda matsaloli suka yi yawa dangane da shugabanci. Daga ƙarshe kuma ina so ni ma in ga cewa a matsayina na ɗan ƙasa na gari na ba da gudunmuwa na domin gina ƙasarmu Najeriya baki ɗaya ta yadda za ta amfani al'ummarmu da 'ya'yanmu da zuri'anmu gaba ɗaya. Well, alhamdulillahi, kin ga kamar jam'iyyar mu ta APC mun samu dama a matsayinmu na matasa, kamar da ke tambaya a farko na cewa gani matashi ni ba kawai ni matashi misali, me ya ja ra'ayina a shekarun baya da suka gabata, ni ba ma zan yi ganganci in ce zan shiga wani harkan siyasa ba, har in tsaya takara, har in ce gani ina so in ba da gudunmuwa a zaɓe ni a wani abu, sakamakon yanayin dokoki da yanayin da muka samu kanmu a baya ba su ba mu wannan gurbin ba da za mu iya cikawa domin a samu ingantaccen shugabanci a ƙasarmu. But alhamdulillahi, jam'iyyarmu ta kawo mana wannan damammakin da muke amfana da su, kuma suke ƙara mana ƙarfin gwiwa da mu fito da dukiyarmu da ƙarfinmu da kuma goyon baya da gwamnati ta nuna cewa za mu iya mu zo mu gwada ƙwanjinmu domin mu ga cewa wannan irin yanayi na shugabanci na gari da muke gani a duniyar da aka ci gaba mun kawo shi a ƙasarmu. So alhamdulillahi, wannan conference ko wani taro da za a yi na matasa, mu duk inda taron matasa yake muna so mu je gurin, ba don kuma muna so mu koya, kuma muna so mu fahimtar da abokanmu matasa mu ma abin da muka sani da kuma experience da muke gathering, muke haɗawa a yanayi na nema da muke yi, domin su ma su fahimta, domin a samu ingantaccen shugabanci da wakilci ga al'ummar mu gaba ɗaya. Basically wannan shine abin da nake tunanin kowane matashi na gari, don kin san akwai matasa, akwai muna matasa. So in wasu daga cikin wanda muke da kyakkyawan manufofi da za mu iya kashe dare mu yi tunani abubuwa da za su amfani al'umma domin ci gaban ƙasa gaba ɗaya. Wasu kuma suna bacci kawai sai mutum ya ce shi matashi ne, kuma ba shi ne kaɗai qualification na shugabanci ba. Sometimes in kai matashi ne sai an diba me za ka iya, me ka koya ta fannin shugabanci, ta fannin rayuwarka, tarbiyyanka da mu'amalarka da tunaninka da kuma zurfin ƙwaƙwalwanka, because shi shugabanci ba wai ilimi kaɗai ba ne ba wai da kwalin makaranta cewa kai kana da PhD ko ka je London ko ka je Ingila ko ka je wani guri ka yi karatu. Wisdom ne. Kuma wisdom ba sayan shi ake a kasuwa ba, wani abu ne wanda Allah yake sa ma ɗan adam. Kaga mutum yana da natsuwa, yana da kamun kai, yana da haƙuri, duk yadda aka juya aka juya zai danna zuciyar shi, kuma zai a cikin yanayin wannan sai ya adalci. So wannan yake sa sai ya zama shugaba na gari. So kuma irin waɗannan abubuwan ya kamata muna attending irin waɗannan zaurakan domin muna sharing da matasa 'yan uwanmu, domin kowa ya dinga reflecting a irin wannan. Ta haka muke tunanin za mu saman ma kanmu shugabanci ingantacce in Allah ya so ya yarda. Of course, ai mu kullum burin mu duk inda ko jam'iyyar APC da muke, in bata ba ma matasa dama ma ba abin da za mu tsaya mu yi.
Gwanda mun je mun nemi wata jam'iyyar da ba gwamnati, amma ta ce matasa su zo su yi. So, but alhamdulillahi, jam'iyyar APC ta ba matasa dama. Kamar mu a jihar Kaduna yanzu, kin ga, ai in kika je gidan gwamnatin jihar Kaduna sai ki ɗauka ma kaman duk mu ne kawai. In kika cire gwamnan, kika cire maybe wasu tsiraru daga ciki, za ki ga kawai duk mu ne. So alhamdulillahi mun kai wannan level ɗin. In kika duba misali ƙaramar jihar Kaduna, SAs da waye, kawai za ki ga abin ya bambanta inda kin yi alaƙa da gwamnatocin baya. Misali a jihar Kaduna kika shiga kika yanayin dattawa. I'm not saying ba su iya ba, but I'm saying shi matashi yana da ƙarfi a jika, zai iya kashe lokaci mai tsayi, zai iya ba da, you know, sadaukar da abubuwa da dama domin ya tabbatar an yi abubuwan da suka dace a yadda ya dace. Kuma farin kika ga duk wannan ci gaban da aka samu a jihar Kaduna, sanadiyan akwai matasa masu jini a jika ne, kuma za su dage su jajirce su tabbatar an yi abin da ya dace. One of the things da ya sa, komin yadda kake da rashin jituwa da mai girma gwamna, dole ka bashi wannan credit ɗin akan wannan alfarmar da ya ma matasa, even though abin da ya kamata a yi ne. But amma dai wasu da yawa ba su yi ba, shi kuma ya zo ya yi, muna alfahari da wannan abu. Well, ai gaskiya ban taɓa yin wannan maganan a media ba, kuma ban so in yi shi ba. Ni as far as I'm concerned, na yi takara guda biyu a ƙaramar hukuma na, kuma kamar yadda na gaya miki, kishin ƙaramar hukumar da yadda ake gudanar da harkokin gwamnati ya sa nake tunanin cewa zan yi fiye da abin da ake samu a yanzu. You know, shi chairman ɗinmu na ƙaramar hukuma yana yin iya abin da zai iya. But kin san wani abu da rayuwa, baka ba da abin da baka da shi. Ni as far as I'm concerned, duk abin da yake yi, abin da zai iya ne. Kuma abin da ba za ka ba da kuma abin da baka iya ba, ba kuma baka da shi ba. So ni a tunanina, na shiga wannan takara ne saboda ina ganin zan yi fiye da abubuwan da ake yi. Kuma mun gwada haka, mun bayyana ma gwamnati da kwamitin jam'iyya da aka yi screening, aka yi mana interview da waye da waye. Actually, system ɗin da aka fito da shi 2021 na zaɓen ƙananan hukumomi abu ne mai matuƙar mahimmanci, mai matuƙar kyau. Ni personally ya faranta min rai, ko da ina takara ko bana takara. Because mai girma gwamna ya ce yana da kyau a gwada 'yan takara domin a ga cewa sun shirya abin da suke nema. Inda za mu samu irin wannan system ɗin a duka ƙasa, ai za a samu shugabanci ingantacce. So aka zo aka yi wannan abin da wasu ke kira jarabawa, amma ba jarabawa ba ne ba. Takarda ne aka ɗauka aka ce da biro ka rubuta wane ne kai, me kai a harkar rayuwanka gaba ɗaya, iliminka da inda ka je da inda ka gudana da irin sana'o'inka da experiences ɗinka. Wanda ko da a ce screening za a yi maka, shi za a tambaye ka. Sai aka ce ɗauki biro da takarda kawai ka rubuta. You know, because a rubutun za a gane yanayin tsarin tunaninka, za a iya gane yanayin zurfin iliminka da tunaninka da wasu abubuwa, za a iya duk ciccirewa in mutum yana karantawa. So shi ne abin da aka yi mana. Sai na biyu kuma aka zo a stage ɗin aka yi interview. A interview na akan tambaye mu, an tambaye abubuwa, me za ka yi a gwamnatance, me za ka yi don ciyar da harkan al'ummar ka gaba, ta yaya za ka kawo tsarin da zai ci gaba da haɓako tattalin arzikin ƙaramar hukumar ka. Duk an yi waɗannan abubuwa. Alhamdulillahi, aka gudanar da sakamako, kuma da ikon Allah na zo mutum na farko da ya fi kowane ci. You know, an gama wannan interview ɗin da assessment ɗin, aggregate na samu 82. You know, I was the first, mu 115 muka yi takara. I become first, wannan ni nasara ne a gare ni because na gwada zurfin tunanina, kuma kwamiti ne na screening da aka haɗa da kwamishinoni da lauyoyi da professors, you know, da duk wanda da suka taka wani matakai na da za su iya gane mutum ya shirya ko bai shirya ba. So an yi wannan aka gama. But kin san wannan ɓangaren gwaji kenan na harkan gwamnati. To da aka zo gurin siyasa, na ci wannan, you know, da aka zo gurin harkan siyasa sai na faɗi wannan. Saboda siyasa ban faɗi ba per se, but amma siyasa takan tafi da wasu abubuwa murɗaɗɗu na rashin gaskiya a kowane lokaci. You know, kai kana yi don ci gaban al'umma, wani kuma burin shi ya mamaye al'umman nan a yaudare su a yi wasu abubuwa marasa na rashin gaskiya. To, mun ci wannan harkan na gwamnati.
Aka zo ɓangaren siyasa, kowa ya sani zaɓenmu bai yiwu ba. Kuma mai girma gwamna ya kira mu, mun kuma zauna mun karanta masa duk abubuwan da suka faru, ya gamsu zaɓenmu bai yiwu ba. To amma a lokacin tunda jam'iyya ne, lokaci ya ƙure mana, abin da ya rage mana shine mai consensus a matsayinmu na 'yan takara. Magana cikin gida ce aka yi duk abin da aka yi, aka yi bayanan da aka yi, aka yi agreeing a bar ma shi na kai ya je ya gama shekarunsa, ya je ya sake ya ƙara ɗaurawa, ya gyara kurakuransa da wasu abubuwa da suka yi. Kamar yadda na gaya miki, abin da ya shigar da ni, kurakurai muka ga ana yi da kuma yanayin yadda ake gwamnatin bai ishe mu, ban ga alamun cewa ƙaramar hukumar Ikara za ta kai wani mizanin da nake tunani, nake kishin in ga cewa mun kai ba, domin mu fidda a'i daga rogo cikin hukumar da mutanen mu ke ciki. So waɗannan abubuwan muka duba muka yi. So but inda a ce ni yanzu in kin tambaye ni cewa na sha kayi ko an kada ni a zaɓen ƙaramar hukuma, ban san ƙuri'a da na samu ba, ban san ma daga inda na samu ba. Kuma in dai na shiga zaɓe an kaɗa ƙuri'a, ya kamata ina da agent na sani. Yanzu in na gaya miki cewa ga zaɓen da aka yi, ga ƙuri'un da aka yi, wallahi ban sani ba. So as far as I'm concerned, ban faɗi ba. Ban faɗi ba saboda ba mu taka zaɓe ba, mu yi consensus ne. So amma inda an taka zaɓe, zan san cewa na faɗi, zan san cewa to ina da buƙatar in yi kaza, in yi kaza domin in gyara. Similarly to wannan zaɓen da aka yi, shi ma ba mu yi ba. Ai ban janye shi karan kanshi a matsayin shi na ɗan takarar ciyaman ƙaramar hukuma, ya san cewa in ba munafurcin siyasa ba ko wani abu na rashin gaskiya na siyasa, babu yadda za a yi mu haɗu. Ɗan jam'iyyar mu ne, of course, chairman ɗin shugabana ne a yanzu, tunda shine shugaban ƙaramar hukuma na. Amma ya san cewa a shiri na rayuwa da mu'amala da harkar tafiyar da gwamnati, mu ba mates ba ne ba, ba mu shirya ba, ba za mu haɗu ba, ba ta inda za mu haɗu da shi. But amma kin ga kamar rayuwa yadda take, opportunity ne. Allah ne ya bashi, so ni ba zan yi faɗa da wannan ba, because duk yadda ka kai ga son abu, ya juya, ya juya, ya juya, Allah ya ba duk wanda kake tunanin ya fi lalacewa. Wani lokaci ka bar ma Allah, because duk abin da za mu samu da zai faru a duniya, mu musulmai ne, muna da wannan tauhidin cewa Allah ya riga ya kaddara ya faru. So wannan kaddara, it's okay. Amma when it comes to wai maganan wai harkan siyasa, in dai disan siyasa ne, a nemi mutane, a yi mu'amala da mutane, we are not met. Harkan gwamnati ma mai mace a je a buga, we are not met. Ai ban janye ba. Ina gaya miki ba a yi ba ne ba, rigima ne ta ɓarke, ba a yi zaɓen ba. Ai ban ba wai mun zo mun ce ba ne ba mun yi consensus mun janye mai a bari. Ai wannan consensus ɗin ya zama wajibi ne mu yi shi, ko kuma jam'iyyar mu ta rasa ɗan takara. Saboda lokaci ya ƙure bisa dokokin hukumar zaɓe ta jiha. So babu yadda muka iya, zaɓi biyu ya rage mana a lokacin. Ko dai mu ce ba mu yadda ba, a tafi zaɓen APC ba ta da ɗan takara, ko mu je kotu APC ba ta da ɗan takara, PDP ta karɓa. Ko kuma mu yi haƙuri mu yi consensus, shi da yake kai ya ci gaba, don ya fi mu kusanci da kujeran a doka. So cikin wannan zaɓin biyu, a matsayinmu na 'yan jam'iyya na gari, ko na zo na tambaye ki, ki bani shawara, ai kin ga zaki ce min in yi haƙuri in danna zuciya na kar jam'iyya na ta rasa kujera. So shi ne kawai decision ɗin da muka yi. Amma wai wani janyewa ba tsoro ba wani abu, shi ma ya sani, duk inda yake ya sani. Ya sani in ba siyasa ba da murɗa-murɗan abubuwa ba, we cannot, we cannot, we cannot, we are never met. Well, mu a Kaduna, kawai abin da muke jira yau mu ji an ce yau gashi INEC za ta tabbatar da ɗan takararmu a matsayin wanda ya ci zaɓen gwamna. Because ba mu yi tunanin cewa akwai wani zaɓe ba da ya rage illa kawai mutane su ƙara tabbatar da cewa Distinguished Senator Uba Sani shine gwamnan jihar Kaduna. Sabida in kika je kika yi poll yanzu ko kika shiga cikin al'umma, certainly kin san cewa Sanata Uba Sani shine gwamnan jihar Kaduna. To, but amma tunda siyasa ne kuma za a zo akwai wani abu da sharuɗa na doka da sai an cika. Of course kowa zai ce zai gwada kwanjin shi, za su ce za su ci zaɓen su. To dama in ba su faɗa ka ba, me za su faɗa? Kina so ne su ja baki su shiru su kwanta a gida su ce komai sun riga sun faɗi zaɓe, ba abin da za su yi? Ai, kin gane, in fact ma, interest ɗinmu ne su yi wannan surutun. Sabida ai At the same time muna so mu kafa gwamnati, mu ci gaba da gwamnati, but muna buƙatar opposition, because opposition su ne kamar sinadarin da ke sa demokradiyya ke inganta kuma ke dawwama a cikin al'umma har mutane su amfana da mulkin demokradiyya. So ba za mu so su mutu gaba ɗaya ba, amma dai muna son su ci gaba da wannan surutan domin zai amfane mu gurin tunatar mana da cewa ya kamata alƙawuran da muka ɗauka mu riƙe su da muhimmanci. Amma kam zaɓe ya riga an gama. To yanzu me suka taka? Da me za su yi campaign misali? Da menene za su yi campaign guda ɗaya? To ai abu ne na jama'a. Yanzu ke in na zo na ce miki ki zaɓi APC a jihar Kaduna, at least zan iya nuna miki cewa kin tuna gadan Kawo da suka yi mai doron zabuwa? To yanzu in kika hauta ya kike ji? Kawai wannan in na gaya miki zaki fara tunanin cewa kuma fa haka ne. Ya to, you know, zaki fara tunani haka. Kafin in je hanyoyi ga su nan kace-kace da aka yi dualizing. Da Kaduna fa dual road guda biyu ne a cikin garin Kaduna. Hanya da take kamar express ɗin nan. In kika cire Independence Way, kika cire Constitution Road, kika cire wannan Zaria Road ɗin nan, abin da ya Ali Akilu, you know, sai ina? Babu. A cikin garin Kaduna. Sai in kin je irin federal highways ɗin nan kuma wannan daban. But amma babu, but amma yanzu ke ne ki je Raba, ke ne ki je, in kika yi wani shata, yanzu in na tuka ki a mota na da daddare na ɗauke ki da gida, na ɗan zagaya da ke, na ce miki ina muke na, wallahi ba za ki gane ba. At least in na ɗan taka ne gudu, fu, ne wani kwana aka haka, ce muna ina yanzu na sauke ki, ba za ki sani ba. Eh to, you know, kamar yadda mai girma gwamna ya sha faɗa ne, in yanzu akan, ni ban cika so in dignifying abin Muslim Muslim ticket ba, but na gamsu da cewa Najeriya ba mu kai level ɗin da har yanzu za mu iya cire addini ba ko mu cire ƙabilanci a harkokin siyasar mu, you know. Bai yiwuwa rana ɗaya mu wayi gari mu ce za mu kore wannan abin. Abubuwa ne da suke tafiya da zamani da lokaci, you know. Kamar yadda da mutane, kamar yadda da ba a cika duba da wannan abun ba, yanzu ana yi saboda yanayin da muka tsinci kanmu na rarrabuwan kai. Wasu daga cikin gurbatattun 'yan siyasa su suka kawo mana wannan fitina. But amma dai abu ne da ina da yaƙinin nan gaba kaɗan za a watsar da shi. Muslim Muslim ticket or Christian Christian ticket, it doesn't matter. You know, demokradiyya takan zo da wasu abubuwan da yana da wahala ka tauye haƙƙin mutane gar da gar kuma a barka, especially a ƙasa irin Najeriya. Yanzu Najeriya in ka ce Christian Christian ticket ɗin, ko da ka ce misali ka raba Najeriya, jihar Kaduna gaba ɗaya misali dukkansu Christian ne, still sai an yi faɗa, because a ciki zaka samu akwai yare kaza, akwai yare kaza, kuma ba a shiri. You know, in ka ce kuma duka musulmai ne misali, zaka zo ka samu cewa Izala da ɗariƙa da Shi'a haka, you know, ana clashes. So it doesn't matter. And kamar yadda mai girma gwamna ya sha faɗa ne, yanzu in zaki shiga bus ki je cikin gari ko zaki je Mando, you don't care who is the driver. Ke dai you just want to go to Mando. Ke kina so kawai ki biya kuɗi ne, naira 100, naira 50, 150, kai a kai ki Mando. It doesn't matter. In za ki je ki hau jirgi ki tafi ko Saudiya ko Saudi Arabia ko Dubai ko wani, ba ruwanki da waye pilot. Ba ma kya ganin shi, you don't even care waye pilot ɗin. Airline ɗin ma wasu are on, wasu na wasu ma Christian ne. So ba ruwanki, baki damu da wannan ba. The same thing in ka je asibiti yau, misali zaki haihu, za a miki CS emergency, ba ruwanki a lokacin doctor musulmi ne ko ba ruwanki ba da wannan. Ke fa ki haihu ne kawai a gama miki ki tashi lafiya. But amma because muna da wani hypocrisy that is inherent a cikin jininmu na son cewa in muka rasa abu to mu flagging addini don mu cimma wani maslaha namu ko wani manufa namu. Sai ki ga mutum da ya rasa abu sai ya dawo ya ce ai ma an yi kaza, an yi kaza, an yi kaza. Of course za a sha wahala. Kai Muslim Muslim ticket, a fuskance yanayin ƙasar mu, za mu yi fama da fahimtar da mutane dalilai, dalilai, da kuma yanayi ne ya kawo haka. Ba wai wani abu ba ne aka yi wai bisa tsari don a cimma wani manufa. Mu muna so mu ci zaɓe APC, duk abin da zai sa a ci zaɓe shi za mu yi. In Christian Christian ticket zai sa a ci zaɓe, shi za mu yi. In ɗan arewa Christian ya ɗauki, ɗan arewa Christian ya ɗauki ticket na wannan, na presidency misali. In muka koma kudu, in muna so mu ci ƙuri'an South South da South East, za mu iya ɗaukan Christian. It doesn't matter. What we wanted, a ci zaɓe a ma al'umma aiki. What we wanted, a ci zaɓe a ma al'umma adalci. Kuma adalcin nan mu a addinin mu ko abokan addinai ne daban za su yi maka shi, An baka ya dama ka yi amfani da shi ka karɓa. Wallahi ba ni bane ba. Ba haka ba, kin san akwai wani abu. Mai girma gwamna is a frank person, kuma yana da tunani, yana da zurfin tunani akan abubuwan da yake yi. Wal an sha mun magana wani lokaci, aka ce in nayi abu sai a ce min a'a, na gani a gurin mai girma gwamna. Wallahi wani lokaci ban sani ba. Wani lokaci ban gani ba. Akwai lokacin da ina academic sector, lokacin ina makaranta. 2000, I think 2017, 16, 17 also. Muka zo ina da problem da ma'aikata. Zan baki wani ɗan ƙaramin misali. Muka zo muna da problem da ma'aikata, malaman makaranta. Private school ne, mun ɗauke su aiki amma muna da problem. Na ce musu to, we have a problem of ko ba sa son su yi aiki ne ko ba su yi aikin ba. But a lokacin I felt ba zai yi kawai mu waye gari kawai mu yi sacking mutane ba. Sai na ce if that's the case, to mu yi organizing musu abin da ake ce ma competency and character assessment test. That was in 2017 or 2016, 2017. Lokacin Kaduna State Government ma ba su fara ba, ba su yi nasu ba. Wallahi, wallahi na yi shi a private school ina. Amma ni nawa lokacin da na yi shi, na yi shi competency test and character assessment ne. I mean, gwaji na ƙwarewa, koyarwa da ilimi da kuma na ɗabi'a. Because ni in my belief cewa ba zai yi ka koyar ba in ɗabi'ar ka ta yi gibi. Wannan moral force ɗin we need it. So da muka yi, wasu da yawa sun yi passing wannan competency test ɗin a private school. And mun yi ƙoƙari mun addressing wasu problems ɗin. Amma sai muka ce to tunda ita yawa an yi passing, dama ba ma jimamin ɗaukar su aiki tun farko, mun ɗauke su bisa iyawa da ƙwarewa. To menene problem ɗin? Sai muka ce mu koma ɗayan segment ɗin wanda shine character assessment. Da muka zo muna assessing character, it's difficult kai assessing character mutum. But what do we do? Mun dinga sa misalamai ne, mu dinga provoke, mun yi tsari da zai sa in ka zauna ma iya gane wasu features na character, na ɗabi'arka. Wallahi a ɗabi'an nan kusan kaso 65 sun faɗi. And that's how we sack them compared to waɗanda muka yi musu gwaji na ƙwarewa. So abin da ya sa na baki misalin nan, da aka zo 2017-18 da mai girma gwamna za su na Kaduna State Government, sai staff ɗina suka dawo suka ce min ai ko dai na san Kaduna State za su yi, ko kuma lokacin kusan shekara ɗaya da rabi tsakani, ko kuma na yi recommendation to Ministry of Education, amma ba yadda za a yi babu correlation. Na ce musu wallahi babu. So, but you know, wani lokaci mutane da suke da son su yi aiki su canza abu ga yadda yake, in mara kyau ne mara kyau, wani lokaci yana tsaya. Shine abin da Bature yake ce ma like minds think alike most of the time. So I think a lot of things da mai girma gwamna yake yi kuma ni am impressed, you know, sabida suna yin daidai da abubuwan da ya kamata su sa al'ummar mu ne da ƙasar mu a kan mizani da zai kai mu ga tudun mun tsira. So ina ganin wannan relationships ɗin ne yasa wasu da yawa ma suke duba wasu abubuwa su ce kaza. Ni har na gaji da ji ma na rufe, you know. Kuma ai na gaya miki shine gwamnan jihar Kaduna. Ba na so in yi sabo ga doka ne, shi sa ma da sai in ce mai girma gwamnan jihar Kaduna, saboda already muna da gwamna. Amma shine gwamnan jihar Kaduna in Allah ya so ya yarda. Ban ga ta yadda za mu yi mu koma baya ba bayan shekara 16 da muka yi a haka. Although ina da yakinin cewa PDP or any, ko duk wani jam'iyya na siyasa by now ya kamata sun gane cewa an raising stake ɗin shugabanci, su ma za su yi raising yadda za su gudana. Amma abin da nake so in jawo hankalinsu da shi ne su ƙara haƙuri mu koya musu kamar zuwa shekara 16 kafin mu fara tunanin yiwuwar ko za su karɓi mulki. Saboda shekara 8, I think, is a little early. Ka yi abu ka sakin ma mutum da ya shekara 16 bai san komai ba illa barna da rashin kulawa ga harkokin shugabanci. Da ban ce ba ma kuskure ba, of course muna kuskure. Mu ma shekara 8 da muka yi akwai kurakurai, amma dai in kika yi weighing, at least dai komin son kanka ba za ka taɓa weighing kuskuren mu ya danne abin da muka yi ba. So that's what kuma za a gyara, you know, gwamnati ce, continuum ce, haka ake yi, yau a yi, gobe a yi. Amma PDP su ɗan jira misali shekara 16 tukunna in Malam Uba ya gama, sai mu diba yiwuwar wada sun koya ɗin da kyau, muka diba tsare-tsaren su. Yanzu Lokacin we can discuss possibilities. Well, ni, well, akwai experts. Ni na iya daidai gwargwado abin da na iya, kuma a Twitter ina ƙoƙarin in yi magana ne akan a only abin da na san zai amfana, faɗa only abin da na san zai amfana. So shafin ya, I mean, yaɗa zumunta ne a tsakanin al'umma. But amma ba zai yiwu ba wani daga America ko daga China ya yi tolerating duk wani nonsense a ƙasarka da ake maka kana shugaban ƙasa. Sai a waye gari wani rebel da ƙasar ta haramta shi, in fact ya ma ƙasar ma laifi na treason, wanda inda za a tsaurara mataki ma watakila sai a masa hukuncin kisa ko ɗaurin rai da rai, sai ya zamanto kuma wannan shafin suna ba shi goyon baya ya ci gaba da yamutsa maka yanayin shugabanci. Ba zai yiwu ba, ba wanda zai yarda a haka. Duk wannan wani EndSARS da aka yi kone-kone na billions of naira, aka wulakanta dukiyoyin mutane har aka so a kona ƙasar, duka saboda irin wannan Twitter platforms ne, because ana influencing mutane da ƙaryarrayi da lies, fake media all over yanzu. Sannan duk gwamnatin nan ta yi tolerating wannan abubuwa, sai don rashin mutunci na masu wannan platform ɗin, rana tsaka su waye gari kawai saboda shugaban ƙasa ya yi issuing warning, ya tuna mana akan tarihi na civil war, wai kawai sai su wai blacklisting rubutun shi. Ga wasu suna kiran shi duk wani suna, suna tsine ma ƙasar, suna kiran Najeriya zoo, suna Nnamdi Kanu ba abin da bai ce ma ƙasar ba. Amma duk sun tolerating fa. Ranar da shugaban ƙasa ya issuing warning cewa maybe zai musu bayani da yaren da suka fi ji domin ya tuna musu yadda suka, shikenan ba wai cewa za a aikata ba, ba wai instruction ya bayar ba, command ya bayar ba. Raini ne na tashin hankali. Ko ni ne shi, ni na ma ga ƙoƙarin gwamnatin Najeriya da ta yadda har ta ƙara barin su suka dawo. Although an setting musu conditions da suka yadda, amma ni ne they will be, har in gama mulki na, wala ba za su dawo ba. Because ai duk wani ɗan ƙasa na gari a ci zarafin shugabancin ƙasar ka, duk wannan complaint da muke yi, mu tsaya a shi, a kar mu rusa ƙasa. In mun rusa ƙasa, mutane da ba sa bibiyar abubuwan da ke faruwa a duniya su ne suke ganganci cewa ta fashe kowa ya watse. Wallahi, wallahi in ta fashe a Najeriya, Iraki, Libya, Somalia da ƙasashen da suka watse irin su Lebanon da waye da waye da waye, wallahi, wallahi nasu wasa ne akan namu. Ba ka da wani army da za ka yi sorting problems ɗin. Kana da yaruka ɗaruruwa, kana da al'umma daban-daban. In aka kai wannan gabar da aka watse, to ta ina dialogue zai yi? Ga masu jin yare ɗaya ma har yau abin ya kiya. Look at Libya, look at Iraq. Amma mutane da yawa ba su san, ba sa bibiyan kanun tarihin da ke faruwa a duniya. So kawai they risk everything, saboda kawai su duk tunaninsu ya ƙare kawai a Kaduna ne da Kano da Abuja. So ba san me ke faruwa a wasu gurare ba. Amma ba yadda za a yi duk wani shugaba na gari da ya san me yake yi ya bari wani daga wata ƙasa ya zo ya nemi ya ƙona mai ƙasa, wai ya yarda. Kamata ya yi ma a sa musu, a ba su sanction ma. Duk da ya shigo Najeriya a kama shi. Maybe da za su gane cewa wasa da kuma tun da muka yi wannan a Najeriya, ƙasashe da dama sun ɗauka setting regulating Twitter. Check it carefully, za ku gani. Well, kira na ga jam'iyyar APC shine, ni ɗan jam'iyyar APC ne, kuma alhamdulillahi ina da matsayi daidai gwargwado da kuma muna ma mutane magana, but amma ina so in ƙara kira da cewa akwai aiki da yawa a gabanmu. Ayyukan da muka samu da nasarorin da muka samu, mutane da yawa ba su sani ba. Kuma yana da kyau mu shiga lunguna da saƙo inda aikin mu bai isa ba, mu gaya musu cewa ai gwamnati dama ci gaba take yi. A rana tsaka a shekara 8 ba za mu iya yin komai ba. Saboda one of the things da PDP suke yi yanzu, suke rikitar da mutane, shine cewa ai a guri kaɗan da kuɗi kaza da kaza da kaza aka yi aiki kaɗai. Gurare da yawa da yawa ba sai. Amma gwamnati abu ne na ci gaba. Za mu zo, za mu mutu, ‘'ya'yanmu za su ci gaba. Haka haka. Haka wayi gari nan da shekara 100 aka tafi a irin yanayin ko Ikara, duk layin da zaki je zaki ga akwai kwalta. Amma wuce wannan lokacin maganan kwalta. Duk benaye zaki ga Ikara ta zama. Wa fatan mu kenan Allah ya da. Shi sa muke so a ci gaba da wannan setting. So my, ni kira na ga matasa shine mu haƙuri da duk matsalolin da muke samu. Ni Ina ganin yanzu na zama wanda nake da experience na matsalolin da za mu iya fuskanta din. Na shirya tsaf, na kwana rashin bacci, na shiga lungu da sako ƙauye, na ƙi bacci, na yi rashin lafiya, na yi duk abin da zan yi daidai gwargwado. Waɗanda suke ƙaramar hukuma na Ikara sun san da haka. Mun yi push din, but yadda ya faru last year muka yi haƙuri. The same thing this year, still muka yi haƙuri. Because shi in dai har kana da hope na wani abu da kake so ka cimmawa, to ba personal bane ba. Wannan abin shine that matters. Kuma my appeal shine yanzu in nayi fushi ni, to ai kaina dama nake yi mawa. Ba dai al'umma nake mawa ba, wani dalilin da zai sa yi fushi. An mun ba daidai ba, of course zan ji ba daɗi, ya kamata yanzu in yi ne. Mutane za su ce maka ai kana da time, nan gaba ma za ka iya yi nan. But amma yanzu da nake da zeal din, yanzu ne nake so in yi miracles din. Kin san Najeriya, a lokacin da kai fa kake son ka yi abu, kake da niyyan kaza da kaza da kaza, sai I don't know what happened, sai kiga kawai daman ta rufe. Sai lokacin da ka fara gajiya, hankalinka ya fara, iyalai sun fara yawa, problems here and there, rayuwa, tunaninka ya fara, ka fara shakka duk abin da zaka yi, kana diba mai ka bari a baya, sai kuma lokacin sai daman ta yi. Kuma lokacin baka da wannan irin zeal din. But amma our hope is that in dai kana yi don mutane ne, kar a yi fushi. Matasa should make sure that duk yadda za a bata maka rai kar ka fushi. Hope din ya zama, zaton ya zama cewa kullum yana raye, don da shi ne zaka cimma matsayanka. Ni yanzu ina so, ba abin da ya yake burina illa in ga duk inda ka taka a Ikara mun masa kwalta, kasuwanci, matasanmu na aiki, mun kawo kamfanonuwa, ana ɗiban kaya a fita daga Ikara, kowa yana living a cikin wadata. Shi nake sa rai a idona. To ta yaya dan an ɓata ma Muhammad really wannan abin zai mutu? Bai kamata ya mutu ba. Ko yau na waye gari na mutu, akwai waɗanda suke tare da ni, duk na sharing ga abin da muke yi a gaban mu. So wataƙila a cikin su wani zai tashi ya ci gaba da spirit. So vision ake designing. So siyasa na da rintsi, akwai cin amana, akwai yaudara, na gansu, wasu ga mutanen da bana tunani, wasu kuma sun siyar da mutuncin ka kuna tare da su, duk an yi haka. But what is important is that kai a matsayinka na matashi, kar wanne ya kashe maka gwiwa. In dai hope din yana buɗe, a jeru zuwa rafi, in ji Bahaushe, wata rana tulu za ya fashe. Kuma in ya fashe din, Allah ya da ruwa ne zai bazu, shuka ta tashi.
To masu kallon mu, duka-duka a nan shirin namu ya kawo ƙarke. Za ku iya samun wasu daga cikin ƙayatattun shirye-shiryenmu ta hanyar subscribing YouTube channel ɗinmu Dimokuraɗiyya TV, shafinmu ta Facebook kuma Dimokuraɗiyya, shafinmu ta yanar gizo www.dimokuraɗiyyatv.com.ng. Domin ɗaukan nauyin wannan shirin ko kuma wannan shirin ya gayyato muku wakili da kuka tura don jin yadda yake gudanar muku da al'amuran wakilcin ku a inda kuka tura shi, za ku iya bibiyan mu ta lambar waya kamar haka: 09084697492, 09084697492, ta manhajan WhatsApp banda kira. A madadin shugaban talabijin na Dimokuraɗiyya TV Mustapha Haruna Khalifa, sai kuma abokan aikina da suka taya ni har wannan shiri ya iso gare ku. Ni Zainab Idris ke cewa mu kasance da ku mako mai zuwa idan Allah mai kowa mai komai ya kai mu.